Bayani game da support and resistance. Kamar yadda na bayyana a rubutun da na yi jiya, support and resistance waje ne da suke da matukar muhimmanci a technical analysis. Kowane trader, kowane, especially price action traders, suna duk analysis ɗinsu yana alakantuwa ne a wannan support and resistance ɗin. Support shine area of demand, inda idan farashi ya zo yake juyawa. Resistance shine area of supply, inda idan farashi ya je yake juyawa. Me yake causing demand, sannan kuma me yake causing supply? Is straightforward. Abin da yake causing demand shine masu saye, ko kuma in ce buyers, su rinjayi sellers. Abin da kuma yake causing supply shine sellers su rinjayi buyers. Kamar yadda yake a tsarin kasuwanci, the higher the supply, the lower the demand; the lower the supply, the lower the demand. So haka tsarin kowane financial market yake tafiya. So idan farashi ya tashi, kasuwa sai ta je demand zone farashi yake tashi, sannan kuma sai ta je supply zone sannan farashi yake sauka. So ce muna da different types of support and resistance, ko kuma tsari ya bambanta na wajen identification na support and resistance. Muna da dynamic support, sannan kuma muna da horizontal support. Muna amfani da software TradingView. Yanzu zan nuna muku yadda za ku zana wannan support and resistance using software TradingView.
So kamar yadda zamu gani a nan gurin, zamu ga cewa gashi nan na buɗe wannan software ta TradingView, kuma na kunna wannan kasuwan a time frame, using one day time frame. Na zaɓi asset kamar dai yadda muke yi analysis. So insha Allah zan yi making series na video wanda zan nuna yadda zan yi amfani da TradingView din da some features, some hidden features na TradingView din, da kuma yadda za ka yi kai identifying wayannan candlesticks din gaba ɗaya insha Allah. So a nan za mu ga cewa ga wannan asset ɗin na buɗe kuma na gyara chart ɗin. So zan ɗauko tool, rectangle tool, da shi muke amfani wajen drawing horizontal support. So a nan gurin za mu ga level guda ɗaya, ga level guda ɗaya, ga level guda uku, hudu, wayanda mun gansu da obvious, kuma kasuwa ta yi respecting ɗinsu. So instead of in ɗauko daga nan gurin, zan ɗan yi adjusting ne baya kaɗan saboda chart ɗin na ya zama very attracting. So ga shi nan gurin, zan gyara wannan chart ɗin, zan gyara shi in fitar a nan gurin. Bayan nan zan ƙara ɗauko wannan rectangle ɗin, sai in fitar a nan gurin. Zan ɗan ya ƙara matso da shi haka, sai in zana wannan rectangle ɗin. So ba mu da wani rules na wajen zana rectangle. Zaka zana shi ne ya kasance ka zana shi from the body of wannan candle ɗin. So idan ka zana shi daga jikin wannan candle ɗin, sai ka ja shi gaba. So ba mu da wani faɗi, ko mu ce faɗin size ɗin shi, misali inch 1 inch ko 2 inch, no. Support and resistance ko especially horizontal, ana zana shi using wannan rectangle ɗin. Kada ka zana shi ya zama yayi gwantare ne akan chart ɗinka. Ka zana shi very attracting, ya kasance very little, sannan kuma baka matse shi ya zama kamar line ba. So ya kasance ka dan buɗa shi kaɗan kamar yadda nake zana shi nan. So zaka iya ƙara ja haka, sai ka fito da shi ta jikin body ɗin. So gashi nan mun zana guda uku. In mun so za mu iya fitar da wannan, in mun so, tun da gashi nan shi ma ɗaya, biyu. In mun so za mu iya ƙara fitar da wannan, mun so za mu iya ƙara fitar da su. Ga sunan duka. Akwai minor support, especially horizontal, akwai kuma major support. So insha Allahu za mu zo mu yi bidiyo, zan zo yi bidiyo akan yadda ake bambance tsakanin minor da major. So wannan guda uku za mu fitar for the sake of time. Sannan kuma the second way da ake identifying wannan levels ɗin shine using, zaka iya mai da chart ɗinka ya kasance line. So instead of ka zana shi yana kan candlestick, zaka iya maida shi line, saboda hakan zai taimaka maka, ko kuma ce zai sauƙaƙa maka wajen fitar. So za ku ga gashi nan na maida wannan chart ɗin nawa from candlesticks ya koma line. So dalilin da yasa muke amfani da line chart wajen drawing support and resistance, saboda yana taimaka mana wajen omitting wannan noise ɗin na candlesticks. So idan muna zana shi a candlesticks, zai kasance akwai noise, sai mu kasance mun ruɗe ta yadda za mu kasa bambance tsakanin wannan, za mu kasa bambance ina ya kamata mu ɗora wannan abin namu. So amma kaga using lines, gashi nan na zana shi yadda ya kamata. So za mu iya fitar da wannan ma. Kaga a line chart ya bamu wannan. So idan za mu iya fitar da wannan guda huɗu kenan. So daga nan yanzu sai mu juya shi, mu maida shi wannan candlestick chart ɗin. So yanzu da na maida shi ya koma candlesticks, kun ga ya zama ya fita yadda ya dace. Kun ga na zana shi a line chart, amma na juya shi zuwa candlestick chart, saboda ni as a price action trader na fi amfani da candlestick, saboda is the best chart.
When it comes to financial market. So wannan shine a taƙaice. Insha Allah in the next video zan nuna yadda zaka zana dynamic support and resistance da kuma yadda zaka yi amfani da multiple ways wajen fitar da support and resistance irin su Fibonacci da sauran tools da muke da su. So wannan shine a taƙaice. Idan ka karu da bidiyon, ka daure kai sharing domin sauran mutane su amfana. Nagode.
So wannan shine a taƙaice yadda za ka yi amfani da software TradingView wajen zana support and resistance.